Fa a halin yanzu yaƙi zazzafa ya ɓarke tsakanin ƙasar India da kuma ƙasar Pakistan. Kuma babban abin takaicin shine a halin yanzu ƙasar India suna can suna rushe masallatai da kuma gidajen musulmai. Kamar kuke da idanunku, wannan ya biyo bayan da suka ba duk wani musulmi ko in ce duk wani ɗan ƙasar Pakistan wa'adin awa 24 tattara kayan shi ya fice da ƙasar India. Ba ma iyakan aka tsaya ba, ƙasar India ta datse wa ƙasar Pakistan ruwan da ke shiga cikin ƙasar. Babbar tambayar da kowa yake shine, me yasa wannan yaƙi ko wannan faɗa ya kaure? Abu farko da kamar kusan shine fa asali ƙasar India da ƙasar Pakistan ƙasa ce guda ɗaya. Sai za ku kamannin su ɗaya, bambancin kawai shine ɓangaren Pakistan ɓangaren musulmai ne, ɓangaren kuma India masu addinin Hindu sun fi yawa. To Turawan mulkin mallaka suka zo a shekarar 1967, sai aka raba ƙasar gida biyu, wannan Pakistan, nan kuma India. Bacin da aka raba ɗin, akwai wani ɓangare a can saman da gani tsakanin India da Pakistan mai suna Jammu da Kashmir. To kowace ƙasa a tsakanin su fa tana ikirarin wannan wajen nata ne. Kuma abu ɗaya da ƙasar India take da shi fa shine ƙabilanci. Ko in ce da Pakistan sun duka baki ɗaya suna da babban ƙabilanci a zuciya. Tun da aka raba su ɗin nan fa ake faɗa da kishi, faɗan yau daban na gobe da faɗa. To abin da ya tado faɗan yanzu fa, a wancan ɓangaren na Jammu da Kashmir ɗin nan yallan da aka yi maki. To a nan ne 'yan ta'adda suka je ko suwaye ne da suka je suka kashe 'yan India mutane 26 wanda suke bin addinin Hindu. To na gaya muku ana ya tsama, hakan ne yasa mutanen India suke zargi ko suke tuhumar 'yan Pakistan da wannan aika-aikar. Case ɗin ya faru ranar 22 ga watan April ɗin. To shine fa yanzu mutanen ƙasar India suka fara ɗaukar mataki. Na farko ana can ana faman harbe-harbe tsakanin sojojin India da kuma sojojin Pakistan a border. Bugu da ƙari sun 'yan India sun ce 'yan Pakistan su fita su bar musu ƙasa, kuma su ma 'yan Pakistan haka, sannan kuma an 'yan India sun toshe 'yan Pakistan ruwa. Sannan na gaya muku kusan an raba India da Pakistan ne saboda ma kusan bambancin addini. To nan ɓangaren musulman suka dinga bi fa suna ruguza musu masallatai saboda suna zargin da cewa su suka kashe musu 'yan uwa a ɓangaren wannan Jammu da Kashmir. Nan masallatai suke faman rugujewa. Nan kuma wasu daga cikin musulman India ne suke condemning din abin da ya faru. Cewa ba sa jin daɗin yadda ake ruguje masallatai da kuma abin da ke faruwa. To Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali. Kuma in taƙaice muku, duk wani rikicin da ake fa tsakanin India da Pakistan fa, wallahi kamannin su ɗaya, sun haɗa abubuwa da yawa. Al misali, akwai yaren da suke ji a nan India, akwai Urdu, sannan akwai Urdu a Pakistan. Akwai masu bin addinin Hindu still a Pakistan. An dai raba addini, an raba ƙasashen ne saboda wai a ce al misali asalin addini da sauran abubuwa. Amma fa ba yana nufin fa duka wanda suke nan fa ba sa jin a yaren juna fa. Ana jin yaren juna, an san al'adar juna, an san asalin juna. Kawai dai abu ɗaya da sani shine waɗannan mutane suka ci shine tsantsar ƙabilanci da kuma kishin ƙasa. Kuma kishin ƙasar ma ƙabilanci ne ke kawo shi. Alal misali, yanzu kun ga 'yan Indiya dawo kullum komai ƙasa ta ƙasa ta, 'yan Pakistan su ma haka. Al'adar fa ta gauraya. To amma yanzu wannan abun daman ko za ku ga fina-finai ma suna nuna, za su nuna muku cewa fa ba a zaman lafiya tsakanin India da Pakistan. Akwai wani fim da na kalla na waye ne ko waye ne, Salman Khan ko waye ne, wanda ya ɗauko wata yarinya bebiya daga India daga Pakistan. Kawai dai in gaya muku dai su ba a zaman lafiya tsakanin ƙasashen nan. Kuma ba ma kuma ƙasar India da ka ganta a nan wajen, ka duba duka zagayen nan, ba ta shiri da ƙasashe da yawa. Ƙasar India ba ta shiri da China, ba ta shiri da can ƙasar maƙotan nata. Ƙasar India dai ban san me yasa ba dai an mata wannan babban tabo. Ko asalin TikTok kun ga kamfanin China ne ba, to ƙasar India ta rufe shi, ba ta yadda ta yi a ƙasar shi ba, a ƙasar ta ba, kawai sabida abin da is very complicated. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya.